أريت بخير الخلق خير ما رائي، نفى الشك والأسوأ وكل ميرا. يا الله يا حبيبي رسول الله، يا نبي يا حبيبي حبيب الله يا رسول الله.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Juma'a, 18 ga watan Shawwal, hijira 1440, daidai da 21 ga watan Jun, miladiya 2019. Za mu ci gaba da sauraron karatu daga maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Za mu miƙa abin magana ga Alhaji Haruna Ciyaman, zai buɗe mana da addu'a. Akaramakallahu, bismillah.
Karanta Fatiha. Mu karanta Fatiha gaba ɗaya. Mu karanta Ayatul Kursi gaba ɗaya. Mu karanta Laqad Ja'akum gaba ɗaya da Li'ilafi gaba ɗaya. In aka lura za a ga wanda ya saba mana addu'a ɗin ba shi ne zai yau ba. So muna masa addu'a, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara taraki, Allah ya biya bukatunsa hissan wa ma'anan. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya saka masa alkhairi.
Amin.
Karanta Fatiha ma salatul Fatiha.
Sallallahu alaihi
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Kamar yadda muke gani, Allah ya azurta mu da baƙi masu albarka, Sharifi jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sharif Muhammad Sagir bin Sheikh Yusuf Damagaram, mune musu barka da zuwa. Yau Shehu zai yi mana karatu ne cikin littafin Jawahirul Rasail, wasiƙa ta 6, idan aka duba shafi na 18. Malam Muhammad Bashir Yusuf zai ja mana karatu, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam zai mana fassara. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الهادي إلى صراط الله المستقيم. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, ina gaishe ku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Ina cewa da ku, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Za mu karanta littafi mai suna Jawahirur Rasail, wanda Maulana Sheikh Ahmad Ali Abul Fathi radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin ya tattara, wato wasiƙun Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Domin wannan wasiƙa da za mu karanta a yau ta dace da mu, ta dace da su, ta dace da ku, kuma ta dace da shi kamar yadda ta dace da ni. Wasiƙa da za mu karanta babu wanda baya ciki, sai dai idan ba Shehu Ibrahim yake so ya bi ba. Amma in dai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin yake so ya bi, to ya saurara da kyau. Ba ma Batijjani ɗan faila kawai ba, Musulmi ma wanda baya yin ɗariƙa, inda yana neman shiriya, to ya saurari wannan wasiƙa za ta amfane shi. Da za a ja a fassara, amma muna ganin mu fassara kurum zai fi muku sauƙi, kuma zai fi muku saurin fahimtar abin da yake ciki. Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wardahu anna bihi amin ya ce, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da amincin Allah su tabbata a bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda shine abin yabo sama da ƙasa, mai shiryar da bayi zuwa tafarkin Allah miƙaƙƙe madaidaici. Ya ce, alhamdulillahi, dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah, wanda yake faɗa a cikin littafinsa mai kyautataccen saukarwa, wanda ƙarya ba ta zuwa masa ta gaba ko ta baya, ta dama ko ta hagu. Wanda wannan littafi na Allah Tabaraka wa Ta'ala shine igiyar Allah mai ƙarfi, kuma wannan Alƙur'ani shine shiriya wadda take bayyananniya. Alƙur'ani shine yake bayyanar da halal da haram. Alƙur'ani shine yake yin bayanin abu mai kyau da mummuna. In kai mai kyau ka shiga aljanna, in kai mummuna ka shiga wuta, Allah ya kiyaye. Duk abin da ba Alƙur'ani ba, ko menene shi, bata ne, sai dai idan Ƙur'ani yake fassarawa, kamar hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da wannan littafi, wato Alƙur'ani, dan rahama ga halittarsa. Wato da Alƙur'ani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tafiya su ɗaya ne. Alƙur'ani sunansa Kitabullahi Samit, littafin Allah kurma. Annabi sunansa Kitabullahi Nadiq, littafin Allah mai magana. Shi yasa da aka tambayi Sayyida Aisha, ma khuluqu Rasulillah, ta ce kana khuluquhul Qur'an. Menene ɗabi'un ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama? Ta ce ɗabi'unsa shine Alƙur'ani. Saboda haka shekarar da ta wuce a wurin tafsiri mun gaya muku cewa Hablullahi Matin yana ɗaukar fassara da yawa. Hablullahi Matin yana iya ɗaukar Alƙur'ani, yana iya ɗaukar wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana iya ɗaukar Shaikhul Islami wa Sa'adatul Anami. Alƙur'ani, manzan Allah, Shaikhul Islami. Duk wanda ka riƙe ciki abu ɗaya ka riƙe. Wanda ya riƙe Alƙur'ani da wanda ya riƙe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda ya riƙe shehin musulunci a zamaninsa, duka Allah ya riƙe. To shine ya ce Allah ya saukar da wannan littafi rahmatan li khalqihi, domin rahama ga halittarsa. Alƙur'ani rahama ne ga halittar Allah baki ɗaya, kamar yadda ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma rahamar Allah ne ga halittarsa baki ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai dan rahama ga talikai. Wannan Alƙur'ani ya sauka rahama ga halitta, halittar farko da kuma halittar ƙarshe. Halittar farko da kuma halittar ƙarshe. Sai Shehu radiyallahu anhu ya ce, to, barna ta yawa a wannan zamani, barna ya yawa, ga malamai sun yi shiru, ga muƙaddamai sun yi shiru, ga shehunnai sun yi shiru. Ya ce bari in tuna musu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, "Wal takun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihuna." Ya ce, "Wal takun minkum." Dole ne fa, ba makawa, tilas a samu waɗansu jama'a daga cikinku, ba kowa da kowa ba. Wal takun minkum, Dole ne a samu waɗansu jama'a daga cikin ku, ya ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ku al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dole ne a samu waɗansu daga cikin ku, ummatun yani da'ifatun, waɗansu jama'a daga cikin ku, yad'una ila alkhairi, waɗanda za su riƙa yin kira zuwa ga alkhairi. Menene alkhairi? Menene alkhairin da Allah ya ce dole ne a samu waɗansu daga cikinmu su dinga yin kira zuwa ga wannan alkhairi? Alkhairi shine dukkan abin da yake a cikinsa akwai salahun diniyun au dunyawiyyun. Duk abin da akwai gyaruwa na addini, wata maslaha ta addini ko kuma wata maslaha ta duniya, to dole ne a samu waɗansu daga cikinmu su dinga yin kira zuwa ga wannan alkhairi. Amma maslahar duniya sai idan za ta koma zuwa ga taimakon addini, aw salahun qalbiyyun aw ruhaniyun. Dole ne a cikin addini a samu waɗanda za su dinga kira zuwa ga addini, waɗansu kuma su dinga kira. Yanzu kamar misali maganar siyasa ɗin nan, dole a samu waɗanda za su dinga faɗakar da mutane akan maganan siyasa, akan maganan siyasa ta yadda musulmi ba zai cutu ba a cikin sha'anin siyasarsa. Amma ba wai a samu malamai su dinga magana akan siyasar su saboda aljihunsu ko kuma gidajensu ba. A su yi magana da za ta amfani al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su yi ta maganar siyasa akan abin da zai gina su, ya gina rayuwarsu ko kuma wata buƙatar su ba. Dole ne a samu wannan malaman da za su dinga magana akan addini da kuma waɗanda za su dinga gyara siyasar mu, suna nuna mana fa ga abin da ya dace ku yi, ga abin da bai dace ba, kuma suna yi wa shugabannin su ma nasiha, ga abin da ya dace ku yi, ga abin da bai dace ku yi ba. Wannan malamai na farko kenan. Dole kuma a samu waɗansu malamai su kuma da za su riƙa yi mana magana akan zuciyoyinmu da kuma ruhinmu, shine salahun kalbiyun aw ruhaniyun. Dama mun gaya muku a wurin tafsiri malamai uku ne malaman addini. Akwai shuyukhu ta'alimi, su ne waɗanda ake magana a kansu a nan. Shuyukhu ta'alimi wanda za su dinga sanar da mu addininmu, kuma su suka fi kusa da gwamnati irin waɗannan malaman. Saboda haka dole ne su dinga yin nasiha akan abin da ya shafi harkokin siyasa, kuma su riƙa yi wa shugabannin ƙasa nasiha su ma. Sannan akwai shuyukhu talqini, masu ba da zikiri, su ne masu gyara zuciya. Sannan akwai shuyukhu tarbiyati, masu sanar da bayi Allah, su ne masu gyara ruhi. Sannan na ƙarshe akwai shuyukhu tarqiyati, waɗanda su ba maganan karatu za su koya ma ba, ba ɗariƙa za su baka ba, ba tarbiyya za su baka ba. A in ka shagala, ka shagala, ka shagala, ka lalace, ka taɓarɓare, ka tambaɗe, to ka je ko sau ɗaya ka gansu ka koma gida kawai. Ana kiransu shuyukhu tarqiyati. Dole ne ka san su. Humul lazina idza ru'u zikrallah, su ne waɗanda in an gansu ake tuna Allah. Ko ka shagala, ran da kuka haɗu za ka ji ka cikin Allah kawai. To dole ne a cikin ku a samu irin waɗannan malamai su dinga kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'rufi, sannan su dinga yin umarni da aikata kyakkyawan aiki. Me ake cewa kyakkyawan aiki? Kyakkyawan aiki huwa ma yastahsinu dab'u wa yartadihu shar'u. Ma yastahsinuhu dab'u as-salim wa yartadihi shar'u al-mustaqim. Abinda ake nufi aiki mai kyau shine abinda ɗabi'a mai kyau wadda bata gurɓace ba, in ta gan shi za ta so shi. Duk ɗabi'ar da bata gurɓace ba, in ta ga abu za ta so shi. Sannan shari'a miƙaƙƙiya madaidaiciya ita kuma za ta ce na yarda. Shi ake cewa abu mai kyau. Ɗabi'a mai kyau ta so abu, shari'a miƙaƙƙiya ta yarda da abin, shi ake kira al-ma'ruf. To dole ne a samu malamai su dinga kira zuwa ga wannan al-ma'ruf, abin da ɗabi'a mai kyau za ta so shi, abin da shari'a miƙaƙƙiya za ta yarda da shi. Da Allah, shan giya, ɗabi'a mai kyau ta yarda da shi? Shari'a miƙaƙƙiya ta yarda da shi? Zina, Ɗabi'a mai kyau za ta so shi? Shari'a miƙaƙƙiya za ta yarda da shi? Ƙin yin sallah, ɗabi'a mai kyau za ta so shi? Shari'a miƙaƙƙiya za ta yarda da shi? Ƙin yin karatu, ɗabi'a mai kyau za ta so shi? Shari'a miƙaƙƙiya za ta yarda da shi? Zagin iyaye gare nasu, ɗabi'a mai kyau za ta so shi? Shari'a miƙaƙƙiya za ta yarda da shi? Saboda haka al-ma'ruf, abin da ɗabi'a mai kyau za ta so, shari'a miƙaƙƙiya za ta yarda da shi, shine Allah ya ce to dole ne a cikin ku a samu waɗanda za su dinga kiran mutane zuwa ga aikin alkhairi, kuma su dinga umurtar su da kyakkyawan aiki. Wa yanhauna anil munkari, sannan kuma su dinga yin hani daga barin aikata mummunan aiki. Menene mummunan aiki? Kullu ma yunkiruhu dab'us salimu wa yartadihi shar'ul mustaqim, shine al-munkar. Wa yunkiruhu shar'ul mustaqim, wato abin da ake yi nufi abin ƙi shine abin da ɗabi'a lafiyayya idan ta gani za ta so shi, shari'a miƙaƙƙiya idan ta gani za ta ƙi shi. Ɗabi'a lafiyayya za ta ƙi shi, shari'a miƙaƙƙiya ba za ta yarda da shi ba, shi ne abin ƙi. Allah Tabaraka wa ta'ala ce to duk wanda ya aikata wannan daga cikin ku, wa ula'ika humul muflihuna, waɗannan su ake cewa rabautattu, su ne suka samu babban rabo. Ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man amara bil ma'rufi wa naha 'anil munkari kana khalifatan lahi fi ardihi wa khalifata rasulihi wa khalifata kitabihi. Duk mutumin da yake kiran mutane zuwa, yake yi wa mutane umarni da kyakkyawan aiki, yake yin hani daga barin aikata mummunan aiki, to wannan mutum ya kasance khalifan Allah ne shi a bayan ƙasa. Sannan wannan mutum khalifan manzan Allah ne a bayan ƙasa. Sannan wannan mutum khalifan littafin Allah ne. Yati alal nasi zamanun la an takuna fihi jifatu himarin ahabbu ilaihim min mu'minin ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar. Wani zamani yana nan yana zuwa wa mutane. Wallahi idan wannan zamani ya zo, wallahi mushen jaki ya fi mai wa'azi daraja a wurinsu. Mushen jaki ya fi mai musu umarni da kyakkyawan aiki, mai yin hani daga barin mummunan aiki daraja a wurinsu. To, ba mu shiga wannan zamanin ba. Mai yin umarni da kyakkyawan aiki, yi hani daga barin mummunan aiki, mushen jaki ya fi shi daraja a cikin wannan zamani. Allah ya kiyaye mu. To shi ne Shehu radiyallahu ta'ala ya ce to kun ji ba abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi kenan. Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Dole ne a samu wanda za su dinga yin kira zuwa ga wato aikata alkhairi, kuma su dinga yin umarni da kyakkyawan aiki, su dinga yin hani daga barin aikata mummunan aiki. Waɗannan masu wannan aiki su ne rabautattu. In kana so ka ga wannan aya, tana cikin Suratu Ali Imrana, aya ta 104. Sannan shi ya ce to kuma ga wata aya, saboda bayan lalacewar da zamanin nan yayi, yawan tattaunawa ya yi yawa, da yawan mitin, ai ta ganawa, ai ta mitin, ai ta mitin, ai mitin a zawiya, ai mitin a masallaci, ai mitin a gida, wani lokaci a tafi a je a kama wani wuri ma a je a yi mitin, amma mitin din ba Allah, ba annabi, ba Shehu Tijjani, ba Shehu Ibrahim a ciki, ba ci gaban kowa, sai dai ci gaban masu mitin din kawai. Kuma ci gaban ba ci gaba ba ne a cikin Allah. Ya ce wannan tattaunawa ya yi yawa da kuke yi tsakaninku, saboda haka bari in gaya muku, Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce la khaira fi kathirin min najwahum. La khaira, babu alkhairi, fi kasirin, a cikin mafi yawanci, min najwahum, daga ganawarsu. Kawai ana zo sai ga wani ya taba ka, da Allah zo mu gana. Wani ma sai zo, da Allah zo mu gana, da Allah zo mu gana, da Allah zo mu gana. Ko kuma abu goya, da Allah za mu gana gobe, za mu gana. Ko kuma da Allah muna sanar da kai jibi za mu gana.
Sai ka zo wurin ganawar sai ka ji ba Allah a ciki, ba Annabi a ciki, ba Shehu Tijjani a ciki, ba Shehu Ibrahim a ciki. Wato wannan ayar da Shehu ya kawo mana a nan, ayar tana mana faɗa ne ma akan mu rage yawan magana. Ita wannan aya, babu alkhairi a cikin mafi yawancin maganganunsu, babu alkhairi a cikin mafi yawancin ganawansu, babu alkhairi a cikin mafi yawancin mitin ɗinsu, babu alkhairi a cikin mafi yawancin tarurrukansu. Wannan aya tana kwaɗaitar da mu a bisa musaba da yawan kawaici, wanda kawaici yana daga cikin rukunin ɗariƙar sufaye. Dama arkanu tasawuf arba'atun, arkanu tasawuf arba'atun, rukunnan sufanci huɗu ne: Ƙillatul kalami, ƙillatul manami, ƙillatul da'ami, hamlul azamin jami'il anami. Ƙillatul kalami, ƙillatul manami, ƙillatul da'ami, hamlul azamin jami'il anami. Ƙarancin magana, ƙarancin bacci, ƙarancin cin abinci, ɗaukar cuta daga dukkan halitta, da shege, da ɗan, da shaki, da matsiyaci su zage ka ka yadda, ba komai a ciki, ba komai. Kowa ma ya faɗi abin da ya ga dama. Su ba suna cewa da ƙasa ba ta yadda a taka ta ba, da an shuka dawa ba za ta fito ba. Wannan wulakancin da ake mata a taka, waɗansu su yi tsalle-tsalle, waɗansu su buga ƙwallo, waɗansu su yi guje-guje, waɗansu su tona rijiya, waɗansu su tona bohol, a yi gine-gine, a zubar da kashi, a zubar da jinin haila, a zubar da ƙazanta, a zubar da bola, ita kuma sai ta fidda mana da abinci. To haka sufi yake. Ku ta zaginsa, ku ta ƙazafi, kuna faɗin sharri, shi kuma ya dinga fidda muku amfani. Ku ta amfanuwa, ko ku ta yaɗa, ku ta watsa ƙazanta a kansa, shi kuma ya ta watso muku alheri. To shine Shehu radiyallahu ta'ala ya janyo mana wannan aya domin mu koma asalin sufancin. Ko da yake wannan zamanin mutane suna, za ka ga mutum bai fahimci komai ba, amma da an kare da mu yanzu ba wannan zamanin ba ne. Duk wannan nasiha da kake ji, akwai wanda shi zuciyar shi ta riga ta tafi kwaɗayin duniyan nan, in har za a kawo abin da za a gyara ta, wallahi ba zai yadda ba, Allah ba zai yadda ba. Zai zara ido ta kawo hujjoji, kuma hujjojin na banza, na ƙarya, san zuciyarsa kurum yake karewa, ba wata hujja a ciki, ba wata hujja a ciki. Hujjar da za ta amfani al'ummar annabi baki ɗaya ita ce hujja, ba hujjar da kai kaɗai za ka amfani da ita ba. Dole mu rage yawan magana, dole mu rage yawan ganawa, mu rage yawan mitin kus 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 kus. Za a yi mitin amma ba akan ci gaban ɗariƙa ba, za a yi mitin ba akan gina masallatai ba, za a yi mitin ba akan gina makarantu ba, za a yi mitin ba akan ci gaban matasa ba, za a yi mitin ba akan ci gaban ɗariƙa ko faila ba, akan wasu 'yan buƙatu, ƙananan ƙananan buƙatu. Shi ne Shehu radiyallahu ta'ala ya kawo mana wannan aya domin mu koma farko, mu karanta yawan ganawa, mu rage yawan magana, domin ƙarancin magana yana ba mutum damar da zai samu abin da ake nema. Kuma wannan arkanu ɗin nan da muka faɗa guda huɗu shine abin da duk muridi ya kamata ya fara da shi. Duk muridi abin da ya kamata ya fara da shi kenan. Domin bayan Allah sun ce man la bidayata lahu la nihayata lahu, wanda bai da bidaya bai da nihaya, wanda bai da farko to ya sani bai da ƙarshe. Duk wanda bai da farko bai da ƙarshe. Kuma sun ce bi kadri ma yasmutu lisanu ya amurul jinanu, bi kadri ma yasmutu lisanu ya amurul jinanu. Gwargwadon yadda harshen ka yi shiru, gwargwadon yadda zuciyarka za ta rayu. In ka bari harshen ka yana ta magana, zuciyarka za ta rushe. In kai shiru, kai ta zikiri, kai ta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai zuciya ta rayu. In kai ta magana ƙarya, gulma, tsegumi, batsa, ƙazafi, sharri, sai zuciyarka ta rushe, ka gama yawo.
Sannan sun ce bi qadri ma kana yatakallamu lisanu, wato ya'murul jinanu, gwargwadon yadda harshen ka yake yawan magana, ya kharubul jinanu, gwargwadon yadda harshe yake magana, gwargwadon yadda zuciya za ta ruguje ta lalace. Sannan suna cewa iza kasura ilmu qallal kalamu, idan ilimi yayi yawa zaka ga magana ta yi kaɗan. Duk sanda ilimi yayi yawa zaka ga mai shi yayi shiru ya nasu. In ka lura zaka ga jahilai sun fi magana. Ko fitintunin nan na ɗariƙa da ake haifar da su, ai jahilai ke haifar da su, wanda ba karatun ba zikiri, suke zuwa wurin ustazai su ba su labarin zakirai, a zage su a wurin maulidi, a zagi majzubai, a ce yan hakika ne. Ba jahilan ke kai irin wannan maganganu ba. Su kuma malami labarin da yake buƙata sai a aiwatar da shi kawai. Amma in ba haka ba, da haka ba za ta faru ba. Akwai yara da yawa yanzu sun yawa a cikin dariƙa, za ka gan ana taro, za ka ga baka taɓa ganin su ba, ka san su ba, amma su ne a gaban waɗanda suke cin kuɗin ɗariƙa a yau. Duk wata harka ta kumbiya kumbiya da kulla kulla, wallahi sun san ta. Suke kullowa waɗannan mukaddaman da malaman nan namu na cikin ɗariƙa ɗin nan, waɗannan yaran suke kullo su. In kana so ka gano, ka bari wata rana in za su yi taro irin nasu ka ɗan leƙa, za ka ga yaran da suke haɗa abin baka taɓa sanin su ba cikin ɗariƙar Tijjaniya, kuma su ne a gaba yanzu. Ko maulidi za a yi yanzu, da za a yi maulidin Shehu Tijjani, ka gani da muka ɗauki Shehu Tijjani nan, kullum da shi muke kwana, da shi muke tashi, da shi muka rayu, kuma da shi za mu mutu. Kuma ka duba yadda muka ɗauki Shehu Ibrahim nan, da shi muke kwana, da shi muke tashi, da shi muka rayu, kuma da shi za mu mutu. In Allah ya yarda da shi za mu tashi. Amma wallahi da za a zo wani taron su, za ka ga waɗanda za ka gani a gaba. Waɗannan yaran ne masu haɗa ciwa-ciwa, masu nemo musu lamban gwamna, masu zuwa su kai labari a haɗa waya yadda za a sami miliyoyin kuɗi. Su za ka gani a gaba, ba kai ba. Ɗariƙan sai dai ta kashe ka, amma baka cikin lissafin za ka karɓi kuɗi. Wannan baka ciki. Wasu yara waɗanda ko wazifan ma ba su ba, karatun ba, zikirin ba, salati ga annabi, sai tsabar munafunci. Za ka dinga ganin su duk sanda aka yi wasu baki, za ka dinga ganin irin fuskokin, za ka suna zuwa kuskus, suna yin magana da malaman a kunne, sai su tashi. Duk ana haɗa wayoyi ne wai a shigar da su gidan gwamnati, ko a je a kai su gidan rediyo ko gidan TV a haska su don a karɓi kuɗi, a san musu wani abu su yi gaba, a raba sauran. Aikin su kenan. To shine bayan Allah suka ce iza kasura ilmu qallal kalamu wa iza qallal ilmu kasura kalamu. Idan ilimi yayi kaɗan, magana za ta yi yawa. In magana ta yi yawa, ilimi zai kaɗan. An tambayi wani daga cikin malamai, aka ce masa halil ilmu fi ma salafa aksar aw al yawma aksar? Wai shin ilimi a da ya fi yawa ko a yanzu ne ya fi yawa? Sai ce al ilmu fi ma salafa aksar wal kalamu al yawma aksar. Yace ilimi a da ya fi yawa, amma magana a yau ya fi yawa. Ilimi a da ya fi yawa, amma surutu a yau ya fi yawa. Bayan Allah sun ce man Arafa Allah kalla lisanahu, duk wanda ya san Allah harshen shi zai dakushe. Shi yasa zaka ga manyan shehannan mu, har ma irin samarin mu na yanzu, irin ustazan nan masu dan larabci larabci, in ka ambato gaggan kuduban cikin Tijjaniya shehannan mu, sai ka ga yaro yana da wannan jahil majzubai ne, ai wannan arbabul ahwali ne. Kaji shakiyin banza. Waye ce waɗannan arbabul ahwali? Ilin Allah suka sani. Man Arafa Allah kalla lisanahu. Kai baka san wannan ba. Wanda ya san Allah harshensa sai dakushe. Billahi azim, in mutum ya kai matuƙa, in ba hankali ba, wallahi tallahi sai ya zo karanta qul huwallahu ya kasa. Wallahi ba jahilci ba ne, mushahadar zatin Allah ba sauƙi ba ne. In mutum akwai wurin da in mutum ya kai, wallahi ba zai iya komai ba, sai dai Allah kawai. Amma a ce karanta wani abu, ƙarshe yana fara zai koma cikin sunan Allah. To irin wannan mu yara ba mu san shi ba. Ƙarshe sai a zo wani baya daɗe da karatun, ya yi ninkaya cikin tekun ilimin, ya ƙare, ya narke cikin Allah, ya dawo ya manta kowa, ya manta komai sai Allah. Sai ka ce mai wai jahili. Ba jahili a cikin shehannanmu. Shehannanmu malamai ne. Saboda haka kar ka je ka ji larabci ka zo ka ga shehannanmu ko ka ce wai ko ba sa jin larabci ko ba sa, a wannan ba shi ake cewa ilimi ba. Saboda haka wa man nala sirral Mustafa aksara sumta, duk wanda ya samu sirrin manzo Allah zaka ga ya yawaita kawaici. Saboda haka Shehu yake kawo mana wannan dan mu sani Ubangiji ya ce la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Duk mitin din da za ku yi da ganawar da za ku yi, babu alkhairi a ciki, sai dai idan mitin din ko ganawan za a gana ne akan yi wa marayu sadaka da almajirai da gwagware da taimako da gina masallaci da gina asibiti da gina makarantu, to wannan ganawar ta yi. Au islahin bainan nas, ko kuma gyara tsakanin mutane. Yanzu za ka ga saɓani ya faru tsakanin mutane, amma har saɓanin ya ci ya ci ya ci ya ƙare, masu saɓanin su rayu su gaji su mutu, ‘ya'yansu su gada, ba wani mutum ɗaya da zai shiga abin balle gyara. Ka rasa menene wannan? Bayan kuma gashi umarni ne na Allah, la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Saboda haka dole ne mu dawo mu gyara wannan. Wa man yaf'al zalika ibtiga mardatillahi fa sawfa nu'tihi ajran azima. Shehu radiyallahu ta'ala ya ce to kun ji wannan ayar kenan da take magana akan yawan ganawa da kuke a wannan zamani ko kuma a wannan lokaci. Sannan ya ce wannan aya da muka janyo yanzu, wadda shehu ya kawo, la khaira fi kasirin min najwahum, in kana so ka ganta ka duba Suratul Nisa'i aya ta 114. Sai ce to kuma ga wata aya ɗin, wannan muna magana akan su muridai da almajirai da muƙaddamai. Yanzu za mu dawo kan shehunnai, su kuma mu gaya musu abin da Allah ya ce, in ji shehu. Shehu ya ce radiyallahu ta'ala anhu, ya ce laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihimul isma wa aklihim suhta labisa ma kanu yasnauna. Shehu ya ce to waɗannan ƙazaman ayyuka da muridai da almajirai suke aikatawa, wai menene yasa ne su malaman cikinsu ko kuma su shehannan cikinsu ba za su hana su ba? Arrabbaniyuna shehunnai sufaye, al'ahbaru malamai faƙihai. Wai shin ba shehunnai sufaye ne a cikinsu, kuma babu malamai ne faƙihai a cikinsu waɗanda ba za su yi musu wa'azi su hana su ba? An ƙaunihimul isma, daga faɗin miyagun maganganu da suke yi. Miyagun maganganu ya yi yawa a cikin muridai. Muridi ya tashi ya ce wai sallah hijabi, karatun Alkur'ani hijabi, a sha giya, a yi zina, a yi caca, kar a yi karatu. Ya dinga faɗin miyagun maganganu ƙazamai, a zagi Allah, a zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine shi ke tambaya, wai shin ina shehunnan sufayensu, wai kuma ina malamai faƙihansu? Allah ya ce a gaya muku dole ne shehunnan ciki su yi magana, dole ne malaman ciki su ma su riƙa yin magana, su hana su daga faɗin miyagun maganganu, wa akali sota, da kuma cin rashuwa, wato cin haram. Cin haram, a dinga taro, a dinga taro, a dinga taro da sunan addini, a yi taro da sunan ɗariƙa, a yi taro da sunan faila, amma kuma ba za a gina wa addinin masallaci ba, ba za a gina wa ɗariƙar makaranta ba, ba za a gina wa failar zawiya ba. Kuma ga mitin ana yi. Saboda haka wannan haramun ne ake ci. A karɓi kuɗi da sunan mutane amma ba a yi musu aiki da wannan kuɗin ba, wannan haramun ne. Shi ne Shehu radiyallahu anhu ya ce to Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi laula yanhahumur rabbaniyuna, wato da ma dai shehannan cikinsu, malaman cikinsu, wal ahbaru, da kuma malamai faƙihai da ke cikinsu, an kaulihimul isma, daga faɗin miyagun maganganunsu, wa aklihimus suhta, da kuma ainihin cin haramun ɗin da suke yi, da an hana su. Wancan maganganun sallah hijabi, karatu hijabi, sha giya, a yi zina, a faɗi maganganu wanda shari'a ba ta yarda da shi ba, babu zunubin da ya kai shi. Ko kuma mu ce wannan yana gaban zunubi, don wannan kafirci. Ka aikata sabon Allah, ka san sabo kai, ka tuba, Wannan shine sabo. Amma ka aikata sabo ka ce ba komai ba ne, wani ma ya yi, a wannan kuma ya sauka daga layi. Ba a maganar sabo a cikin wannan kuma, sai dai maganar kafirci. Shine Allah tabaraka ta'ala ce la bi'sa ma kanu yasna'una. Wallahi abin da suke aikata ɗin nan yayi muni matuƙa, yayi muni matuƙa. Shirun da suke yi da barin inkarin wannan ayyuka da ake aikatawa, shirun yayi muni. Babu kokwanto cewa barin gyara miyagun ayyuka da yin shiru akan saɓon Allah daga wurin malamai da shehannai majibintan lamari, to babu abin da ya kai wannan muni, babu abin da ya kai wannan ƙazanta, domin an yi muwafaka. Jahili ya aikata sabo, malami ya yi shiru. Muridi ya aikata zunubi, shehi ya yi shiru. To babu kuskuren da ya kai wannan. Jahili idan ya aikata aiki, to aikatawa yi, amma malami in ya aikata aiki, to umarni. In aka aikata mummunan aiki, in daga wurin jahili ne, to zunubi ya yi, amma malami ya aikata mummunan aiki, umarni ya yi, saboda ana koyi da shi. Akwai bambanci zunubin jahili da zunubin malami. Jahili in ya zunubi shi kaɗai, amma malami in ya yi, to jama'a da yawa ne za su, saboda za su ɗauka daidai ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yana cewa ma min rajulin yujawiru qauman fa ya'muru bil ma'asi baina azhurihim illa awshaka Allah ta'ala an ya'ummahum minhu bi iqabi. Babu wani mutum da zai makwabtaki waɗansu jama'a ya aikata zunubi a gabansu, ba su hana ba, ba su yi umarni ba, sai face Allah tabaraka ta'ala ya kusata da ya game su da azaba baki ɗayansu. Kuma yana cewa wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Sannan shi ya ce to salati da aminci su tabbata a bisa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine mai shiryarwa, wato wanda shine mai shiryar da bayi, abun kwaikwayo, wanda yake cewa inna ma'asharal anbiya nukhadibun nasa bi qadri uqulihim. Ku sani cewa mu jama'ar annabawa muna yin magana da mutane gwargwadon hankulansu, yadda za su iya fahimta. So da ka karkace wai kai kana da wani ilimi na tarbiyya ko wani ilimi na ma'arifa ko wani ilimi na haƙiƙa wanda za ka yi magana da mutane magana da ba za su iya ganewa. Wannan ƙarya ne. Amma idan magana ce ta fito ko kuma wani al'amari ne wanda yake a sahihi, sai ka faɗa bai gane ba, to wannan jahilcinsa ne. Amma ka ɗauko wata magana wadda kai kanka ka san babba ce, ka yaɓa ta, to wannan kuskure ne babba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haddisun nasa bima yafhamun. Ku riƙa yin magana da mutane da abin da za su iya fahimta. Aturiduna an yukazziba Allah wa rasulahu? Kuna so ne a ringa ƙaryata Allah da manzansa? Ya ce Allah ya ƙara wa cikamakin waliyai Maulana Abul Abbas Tijani yadda, wanda yake faɗi yana cewa manin basada ilal khalqi biduni izni durida wasu riba. Da duma ya ɗaura rawani, ya riƙe ƙaton carbi, yana ba da ɗariƙa ko yana ba da azkaru ba tare da izini ba, to za a kore shi a fadan Allah kuma za a tuɓe mai imani, in ji Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Duk mutumin da ya shimfiɗa buzu ko ya shimfiɗa dadduma, ya yi rawani, ya ɗauko ƙaton carbi, ya zo yana ba da ɗariƙa ba izini, yana ba da azkaru ba izini, yana koyar da lalata da shakiyanci, to shikenan za a kore shi daga fadar Allah kuma za a tuɓe mar imani. Shehu ya ce na'uzu billahi min al-jur'ati ala Allah wal istikfafa bi hurmatihi. Muna neman tsari wato daga yin jarumtaka akan abin da Allah ya hana. Allah ya ce ya hana ba, amma kai jarumtaka, ƙarfin hali ka ce za ka yi. Sannan muna roƙon Allah ya tsare mu daga ɗaukan alfarmar Allah safa-safa, shine al-istikfaf, ɗaukar alfarmar Ubangiji ba nauyi. Allah ya magana ka ji magana ba nauyi. Amma ba shi wuce bayan nan, to wannan wasiƙa daga bawa ne wanda bai da komai sai Allah, gajiyayye wanda i kasa bin kowa sai Allah.
Jahilin da bai san kowa ba sai Allah, wanda ya faɗa da kansa cewa shi fa ya manta kowa in ba Allah ba, ya gajiya, ya kasa riskar zatin Ubangiji maɗaukakiya, ko kuma ka ce wanda i kasa riskar zatin kansa da kansa, balle wani ya riske shi, saboda girman buwayarsa da kuma ɗaukakarsa. Sai dai Ali Cisse shi ne ya rubuta wasiƙar, Shehu yana mai imla'i, yana gaya mai, yana rubutawa. To da ya zo nan sai ya faɗi sunan mai wasiƙar, ya ce a Sheikh Ibrahim bin Alhaji Abdullahi Tijani. Amma Shehu in zai rubuta sunansa ko zai faɗi, bai cewa Sheikh, sai dai ce Ibrahim bin Alhaji Abdullahi Tijani. Wa kataba Ibrahim bin Alhaji Abdullahi Tijani, abin da yake rubuta ke.